من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين وأئمة أربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى، ما يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, za ku saurare mu a wannan kafa mai albarka, Muryar Gaskiya. A wannan karatu na risala za mu yi bayani ne a cikin azumi. Da haka, bismillah alaram.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wa man asbaha junuban.
Wanda ya waye gari yana da janaba.
Wa lam yatahhar.
Bai yi tsarki ba.
Aw imra'atu.
Ko kuma mace ce.
Ha'idu.
Mai haila. Abinda ya sa ya ce ka waye gari da janaba, la'alla mutum ya yi sahur sai bai yi sallah asubahi ba, sai ya ba wai bayan ya gama sallah asubahi sai janaba ta zo mai.
Duhurat qabla al-fajr.
Inda ba mamaki mafarki ya yi, da ya mafarki ya gama ni, ba mamaki zai ta tunanin cewa to ko azumi ne ya kare. Babu abin da ya taba azumin ka.
Na'am.
Mafarki baya karya abu, dan shi mafarki, fassara mafarki ga ibada ba a yi mata irin wannan matsala.
Na'am.
Kama abin da ya taɓa faruwa ga Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu. Wani ya mafarkin abokin adawa da abokin adawa ne, sai ɗaya mafarkin wani yana kwance da mahaifiyar shi, shi ko ga shi irin Hausa suke faɗin ba ga maciji, sai ya gan shi tare da mahaifiyar shi kwance. A'a, abin ya kasa haƙuri, ya kasa haƙuri, sai tashi ya kai ƙara gun Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu. Ya faɗi komai. Bayan ya faɗi komai da komai, sai Sayyidina Aliyu ya yanke cewa za a yi masa bulala 100.
Na'am.
Za a yi mai bulala 100 tunda ya zina da mahaifiyarka. To sai abun sai aka ce to bayan an yanke hukuncin, sai aka ce to a hita rana. Aka hita rana, sai ya ce to wannan inuwa za ka wa bulala 100 cikin ga rana, inuwa zai wa bulala 100.
Na'am.
Ka gani ya zama mi kamar mahaukaci kenan. To shi yasa dan mutum ya waye gari da janaba, bai da wani matsala, kawai ya je ya wanka ya saurari sallah azhar, in ma ya yi azumin shi na nan tangaram. Aw imra'atin, ko kuma mace.
Haidu.
Mai haila, kamar mace tana iya hailata ita kuma ta yanke sabanin haka.
Na'am.
Yauwa, ko kuma tana da haila. Na'am.
Tahurat qabla al-fajr.
Ta yi tsarki kafin alfijiri. Wato dama ta waye gari an yi sallah asuba, ko ta duba sai ta gani ashe tsarkinta ya tafi, ya tafi.
Na'am.
To ya za ta yi? Sai ta kawai wanka, ta yi sallah, ta ci gaba da azuminta. Azuminta ya yi. Kata ce a bari ita ta ci gaba da cin abincinta, ko kuma wani azumi ya zama mata wani abu. A'a, tunda ta yi niyyar tartibin azumi, to ta ci gaba da azuminta.
Na'am. Na'am.
Falam yaftasila.
Walam ya ga tasila, ba su yi wanka ba.
Illa ba'da al-fajr.
Sai dai bayan alfijiri.
Ajza'uhuma.
Ya ishe su azumin wancan da ya mafarki ya yi, azumin ɗaya, azumin wannan da ta ga tsarki na haila ya yi.
Sawmu zalika al-yawm.
Da azumin wannan yini.
Wala yajuzu siyamu
Ba halitta azumi ranar fidir, ranar sallah shi ake kira idil fidiri, ba a yi mai azumi. Na'am.
Wala yawmin nahari.
Ko kuma ranar suka ba a yi masa, ba a azumi ciki, kayan rana biyu lazaini.
Wala yasuma yawmaini lazzaini.
Ba azumi guda biyu, kwana biyu lazaini masu daɗi, ranar idi na ɗaya na ƙaramar sallah da ranar washe gari na ƙaramar sallah, ba a yi musu, ba a yin azumi wannan ranar. Ko da dai mutum yana son ya yi azumi Irin wannan da ake kira sittu Shawwal, tunda Sayyidina Rasulullahi ya nuna cewa wanda ya yi azumin Ramadana ya bi shi da sittu min Shawwal, kamar ya azumin shekara ne, ya cika azumin shekara. To ko shi sai ka bari bayan kwana 2 sai ka yi wannan azumi.
Ba'da yawmin nahari.
Bayan ranar suka, ranar me ake kiran shi, ranar da za a yanka raƙum, za a yi sukar raƙumai.
Illa al-mutamattu.
Illal mutamattu, sai mai tamattu'i. Ka san abin da ake kira tamattu'i? Akwai kirani, akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai kirani, akwai tamattu'i. Don haka duka irin waɗannan abubuwan su shi sai mu yin tamattu'i. Shi tamattu'i ne ka je aikin haji, ba ka da ko sisi, daga kai sai aikinka. To sai ka dawo Arfa, ka tabbatar da cewa in ka dawo ma Arfa, ka zo ka yi jifi shedan, ka yi tawafil ifala, ba ka da abin da za ka yi yanka. To washe gari ka waye gari da azumi. Ana illa mutamattu'in kenan, sai mutum ya waye gari da azumi. Shine Allah yake magana da cewa salasatul fil hajji wa sab'atu idza raja'tu fa tilka asharatul kamila. Azumi, wato azumi guda 10. Na'am.
Allazi la yajidu hadaya.
Wanda bai samu hadaya ba.
Yawm rabi.
Rana na huɗu.
La yasumu.
Ba zai azumce shi ba.
Mutadawwi'u.
Mai taɗawu'i.
Wa yasumu.
Yana azumin sa wanda ya alkawari, kamar irin shi wannan da yake magana, irin kamar yanzu ba mamaki yau muna irin yau Alhamis, na'am.
Man nazarahu.
Muna yanzu kamar Alhamis, kila ana magana a ga wata ko ranar Talata ko ranar Laraba. To irin wannan an ka ce yau ana kwankwanton ko a ga wata ko ba a ga wata ba, to wannan ba za ka ce bari aka yi azumi ba. Watakila akwai kwankwanto, kai ko menene dai ka yi abin ya menene ake kira ba ka yi asara ba. Shi saboda Sayyidina Rasulullahi ya nuna cewa man sama yawma shak faqad asa aba Qasim. Duk wanda ya azumi ranar kwankwanto ya saba ma uban Qasimu, Annabi Muhammad. Mu je.
Aw man kana fi siyami.
Ko kuma wanda ya zamo a cikin azumi Wanda yake mutatabi'an, azumi wanda yake wa jere.
mutatabi'an.
Akwai abin da ake kiran shi azumi mutatabi'an, azumi ne na alkawari. Kasa akwai wani azumi da ake kiran shi kamar irin na kafara, sai kafaran ka kana yi sai daidai da ranar azumi na farilla. To dole ka sauke waccan niyya ka ci gaba da azumin farilla, azumin Ramadan.
Qabla zalika.
Ka gabanin wannan.
Wa man aftara fi nahari Ramadana.
Wanda ya ce cikin ranar Ramadan Da mantuwa cikin ranar Ramadana, kamar yanzu sai ka ci abinci da mantuwa.
Nasiya. Fa alaihi qada.
Wajibi ne ya ramuwa.
Faqat.
Ramuwa kawai mutum zai yi, kamar misali ramuwa kawai mutum zai yi ɗaya, amma ɗin, na'am.
Na'am. Wa kazalika.
Haka nan.
Man aftara fihi.
Wanda ya ci ciki.
Lidarurati.
Saboda lalura ya ci.
Min maradin.
Rashin lafiya ne sa ya ci.
Wa man safara safaran.
Ka rashin lafiya, in mutum ya yi azumi zai zo gwargwadon baka iya shan, baka iya azumi saboda baka iya zama ka yi awan nan 10 baka sha ruwa ba. Ko ciwo kake da shi, ba za ka iya azumi ba. To sai mutum wannan azumin da bai ba ɗaya zai rama. Amma inda gangan ne mutum ya shi ne ake kira sai ya azumi 60 kuma har da ɗaya bayan ramuwa, kuma ga kafara ta Ubangiji. Na'am.
Wa man safara
Wanda ya tafiya tafiya wanda ake kasarun sallah, wato ta danganci sallar da ake kasaru.
yuqsuru fihi
Sallar da ake tafiyar da ake kasaru shine mil 48, kilomita 70. To tafiyar ta cincinci cewa a yi mata kasaru. Na'am.
Falahu.
Ya samu.
An yuftara.
Ya samu ya ci.
Wa in lam
Ko da dai ba za ta same shi ba.
Laluratu.
Ko da dai, to kaga wa ilan ta nan lalura ta kamar yadda yake, wato ko da ta haya ba za, ko da dai lalura ba ta same ka ba, kamar misali bisa doki, bisa jaki ne, bisa raƙumi, kana iya ma azumi. Kamar yanzu misali daga nan abin da ya wuce daga Kaduna zuwa Zaria, ko za ka je Abuja cikin azumi, to in irin da ni ana yin azumi, amma in mutum ya samu ya da azumin shi, in kuma bai abin nan ya ga yana iya yi, to ya yi azumin ya fi. Don shi yasa kamar yanzu saboda Mutanen Saudiya yanzu a Makka da Madina su sun ɗauki wannan abin yanzu suna ƙoƙarin da cewa in ba lalura ba, ba sai mutum ya sha ruwa ba. Daga Madina in kun taso kuka yi, akwai inda za ku yi sahur. In kun kai sahur, akwai wurin da za a rufe, in kun ka zo masallacin Makka gaba ɗaya akan kulle wurin shan ruwan gabaki ɗaya. Dan Madina akwai kamar kwamfuta suke da shi. Da an ce as-salatu khairu minan nawmi, ka san su da as-salatu suke yanke cin abinci. Da an ce as-salatu khairu minan nawmi, zaka duba masallacin Madina babu ruwan sha, sai dai na alwala. Da akwai ruwan alwala, akwai na sha. Irin dai ruwan Zamzam ɗin nan da zaka sha, zaka ga babu komai, saboda mutane kada su afka cikin riba, kada mutane su riƙa zuwa a yi. Kaga yanzu aka ƙyale mutane, to sai ka je Makka ma sai ka isko ba mai azumi. To duk mafi yawa mata ba sun fi yawa. Na'am.
Wa in lam tanalhu Wa alaihi qada.
Ko da dai bata same shi lalura. Wa alaihi gare qala ramuwa.
Wa sawmu
Azumi ya fi soyuwa. Mala ya ce to wa sawmu ahabbu ilaina. Su dai jama'a malamai saboda kiyaye shubha sun ce azumi ya fi gare mu. Na'am.
Wa man safara.
Wanda ya tafiya.
Aqalla min arba'ati burdi.
Mahi karanci daga burudi guda huɗu. Me ake kira burudi? Burudi a zamanin tahiyar ƙasa ake burudi. Wato duk an yi kamar yadda ake yin roundabout. Sai a sare wuri a yi a aji da cewa duk inda kuka yi tafiya kilo mil 12 a doka, nan ake tsayawa a dafa abinci, dabbobi a ba su abinci, a tsaya a huta, shi ake kira burudi. A mil 12 ne. Mil 12 so huɗu in ka ƙirga nawa shine zai baka 48. Na'am.
Fazanna.
Har yayi zaton.
Anna al-fitra mubah.
Lalle ci shine halal gare shi.
Fa afdara.
Ya ci.
Fala kafarata alayhi.
Babu kafara gare saboda ba da ganganci ba, abin da Allah a wajibi ne ya ramuwa ɗaya. Na'am.
Wa kullu man afdara.
Wanda duk ya ci.
Muta'awwala.
Yana da wani tawili.
Fala kafarata alayhi.
Babu wani kafara gare shi. Abinda ake kira tawili, kamar yanzu sai mutum yana ganin kamar rana ta faɗi, sai ashe bata faɗi ba, sai ya ci abinci. To wannan yana da wani tawili wanda yake cewa yana da wani tawili. Na'am.
Man afdara.
Ka san ai, kamar yanzu ana yin hadari, ba ka da agogo, sai ga gari ya yi duhu, sai ka ɗauko abinci ka ci. Kawai ana gama ci can anjima sai ka ji kawai ashe akwai ɗan sauran lokaci. To wannan sai ka rama wannan azumi. Na'am, shine muta'awwila. Na'am.
Wa kullu man afdara.
Duk wanda ya ci da wani fasara.
Fala kafarata alayhi.
Babu wani kafara ga in dai akwai muta'awwila, akwai wata hujja da yasa ya ci, babu kafara amma akwai qala'i.
Wa innamal kafara.
Lalle kafara.
Ala man afdara.
Ga wanda ya ci da gangan shi zai kafara.
Bi akalin.
Dan ci.
Aw shurbi.
Ko sha.
Aw jima'i.
Ko kuma jima'i.
Ma al-qada'i.
Tare da ramuwa.
Wa kafaratu fi zalika.
Kaga duk cikin azumi, duk ma abin da yake janyo jima'i ko kuma ɓata azumi an hana. Shi yasa mai Ahalari, mai Ashamawi ya tsaya ya yi bayani sosai. Ba a son da azumi mutum ya riƙa mala'aba da mata. Ba a son mutum cikin azumi ya riƙa wasanni ko ya shiga, ya riƙa sa kayan kaɗe-kaɗe. Yanzu abin wa iyazu billahi, an kai zamani yanzu sai ga mutum wai azumi yake, ya rufe ɗaki da ɗan neman kalangu da kiɗa ɗaya da jita da wani irin abubuwa da kallon Facebook da kallon batsa cikin azumi. Da Allah mai wannan hali ya yi ƙoƙari ya rage, ya daina ma kwata-kwata. In ana azumi ibada ce. Azumi as-sawmu junnatu. Wato shi azumi ya kamata a riƙa kiyaye shi saboda ka samu kuma ka samu a falala. Yana daga cikin ginshiƙan musulunci. Bana qubbatul Islami tazharu hamsu. Ya musulunci ya guda biyar ɗin ta bayyana, to akwai azumi, akwai sallah, akwai azumi, akwai abubuwa. Na'am. To duka irin waɗannan a kiyaye su. Mai Ƙurɗaba ya yi magana ya akan irin waɗannan yake kira qawaidul Islami hamsu fa'alami ما جاء في ناس حديث المحكم أولها توحيد وصلاة ثم صيام بعده زكاة وحج بيت الله للمصداء ذاك الذي في أشرف البقاء وهذه قواعد الإسلام مروية عن سيد الأنام النبي محمد. Cewa qawaidul Islami, ƙa'idodin musulunci, sai magana ake kira guda biyar ne, hamsin guda biyar. Fa'alami ko sani ma ja abin da ya zo fi nasa a cikin nasa hadisi muhkami abin hukunta. Awwalu a farkon ƙa'ida musu ƙa'ida in ka bashi to shine tauhidi, wasallatu sallah, summa siyamu sannan azumi, ba'dahu zakatu bayan shi zakka, wa hajji Baitullahi ziyara hajji ɗakin Allah liman istada ga wanda ya sami iko, zakan lazi shine wannan bi asharafil biqa'i mai ɗaukaka wuri. To waɗannan fa hazi qawaidul Islami, waɗannan ƙa'idodin musulunci ne, maruyatu an ruwaito su an sayyidul anami ga shugaban talikai Annabi Muhammad. Waɗannan dole mu tsaya mu lizimci ƙa'idodin musulunci. Na'am.
Bi akalin.
Da ci.
Aw shurbin.
Ko sha.
Aw jima'in.
Ko jima'i, mutum yake ya jima'i ko runguma mace ba a son kai, ko ƙwallo ko kullatu ko runguma ko wani abubuwa dai tsakanin kai da mace, to na'am a nisanta, ko ɗanɗana wani abu ko sa makilin ga baki ka cika ba bakinka da hatta da wata kwarar zarku ma fil ƙidira ko ɗanɗana abin da yake cikin tukunya, malamai sun ce duk makaru yana nan makaruwa ta a cikin ɗan rushidi. Na'am.
Ma al-qada.
Tare da ramuwa.
Wal kafaratu fi zalika.
Kafara a cikin wannan.
It'amu 60 miskina.
Ciyar da miskini 60.
Likulli miskinin.
Ka gani ai akwai aiki, wani miskini ka gani shin muddi.
Bi muddin nabi
Da irin muddin shugaba Annabi Muhammadu.
Fadhalika.
Idan ka bashi muddi, to sai ka bashi da kayan gyaran miya.
Na'am.
To ka gani har kuma sai ka ce in kun son samu ka yi malmala 60 kowane abubuwa ka kira miskinai waɗanda ba su da abinci, talaka, sai ka ba su. Na'am.
Fadhalika ahabbu ilaina.
Kuma dan wai an ce in ka ci da gangan, in kai ci da gangan, wai dan kai kana da kuɗi bari ka je ka yi kafara, ai kai yanzu kana da kuɗi, to nawa ne buhu ya wuce buhu ɗaya ka ba su naira dubu kaza kaza, bari in ba azumin kawai. To an ce azumi ɗaya in kai shi da ganganci da wannan, ko ka shekara 60 kana azumi bai rama wancan azumi. Ka san masu kuɗi suna yin haka, ko irin yan ƙwallo ana yi musu haka, malamai suna da irin malaman da suke ce musu ranar ƙwallo kawai ku je ku ci abincin ku kawai, ga yadda ai an sauƙaƙe abubuwa. Don akwai irin waɗannan malamai masu halatta wannan. To kakka je can wajen ƙwallo ka faɗi ko ka tahiya tahi can ka tahi can cikin wani yanayi. Yawwa.
Fadhalika ahabbu ilaina.
Wanda ya fi soyuwa gare mu.
Walahu.
Ya samu.
An yukaffira.
Ya yi kafara.
Itiki raqabati.
Ta iyanta baiwa in akwai ta, kamar zamanin da sai a iyanta baiwa.
Aw siyamu shahr.
Ko kuma azumin watan.
Aw siyamu shahrayn.
shaharai Ne ko azumin wata 2.
Mutatabi'ain.
Shi ma jere. Wato abin da yake kira nan inda kawa Allah laifi ya ce sai ka yi azumi 60 mata ta da ainihin jere, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka 60. Da za ka yi 58 sai ka ce bari in huta, duk abin ya rushe. Na'am.
Walaysa ala man afdara fi qada'i Ramadan.
Ya zama ga wanda ya ci ba cikin watan azumin Ramadan Da gangar.
muta'ammidan. Kafara.
Babu wani kafara.
Wa man ughmiya alayhi.
Wanda aka rufe masa da daddare, aka rufe masa hankali.
Fa afaqa ba'da.
Ya farka bayan hutuwa alfijir.
Fa alayhi qada'u
Azumin kawai zai yi. Kamar ko kusan nan karatun ya hito guda biyu na saboda shi ita risala ga abubuwan fikihu gaba ɗaya, shi yasa suke saka, saboda shi yasa risala tana da wala basa 73, duka cikinsu guda uku ne fi wanda babu fiye ba'as, kowanne akwai wani abu. To nan da yake magana da cewa ai la'asar sai mai farfadiya sai ta bige shi, bai tashi ba sai gobe ana sallah asuba. Kaga bai yi magariba ba, bai yi isha'i ba, bai ɗauki azumi ba, saboda bai san ma an yi wannan abu ba.
To malamai sun ce an yi sallah ba sai ya ramuwa ba, saboda za a ɗauki hukuncin shi kamar hukuncin mace mai haila. Na'am.
Wa man ughmiya alayhi
Wanda aka rufe masa da daddare, ya farka bayan huduwa alfijiri, Wajibi azumin kawai zai rama.
fa afaqa ba'd fa alayhi qada'u as-sawm. Wala yaqdi min as-salawat illa ma afaqa
Ba zai rama ba daga salloli sai dai abin da ya farka a cikin lokacinta.
Na'am. Wa yanbaghi lis-sa'im
Lokaci fi wakati ko cikin lokacin wannan abu na ce fi wakati ha lokacinta. Na'am.
Wa yanbaghi lis-sa'imi an yahfaza lisanahu
Yana kamata ga mai azumi to yana da kyau mutum ya kiyaye harshen shi da gabansa.
wa jawarihi
Shi kiyaye azumi na mala yake kira ya fallisa da ka bainan nasu fi duniya kan hamatil qada minhum bi aibi fami. Yace ka kiyaye harshen ka dan uwana cikin duniya tsakankanin mutane da yawa kokon ka fa aka yanke shi da aibin baki. Kaga kokon kai baki ya zagi ko ya wani abu aka yanke shi. Shi yasa wannan da muke gani yanzu shine jihadi kanmu. Rasulullah ya ba da bonanza ya ce man yalman ne ma bai da qabqabi wa la'alaqi wa zabzabi almanu lahul janna. Annabi ya ce duk wanda ya yi alkawari ya kiyaye abu guda uku, ya ana hisabi kada ya je komai, ya ce annabi ya ce kada ka je ko ina ka tunkari annabi, annabi zai baka aljanna. Shine qabqabi ciki, ban samu ciki na haram ba, laƙalaƙi zakari, shi kuma laƙalaƙi harshe, yin magana ta ɓanna ko ka cuta ma wani ko ka zagi wani ko ka aibanta wani, musamman ma cikin azumi mu rage yawan surutu da yawan ƙarya cikin azumi. Na'am. Na'am. To akwai sauran masu tambaya ne?
Akwai ƙarin bayani dangane da tamattu'i.
Tamattu'i. Na'am. Shi tamattu'i lalle na yi magana tamattu'i baka abin nan ba. Abin da ake tamattu'i, idan ka tafi Makka kwanakin aikin hajji da ɗan saura, shine za ka je ka yi ɗawafin ƙudumi. Bayan ka yi ɗawafin ƙudumi, ka yi safa, ka yi marwa, ka ci, sai ka cire kayanka. Sai ka yi ta zama, ka yi aski ko sai ka yi sallah raka'a biyu, ka yi askinka. Shi kenan ka je ka riƙa sa irin waɗannan riguna. Shi ake kira tamattu'i. Sai ranar tarwiya, ranar 8 ga wata. Sannan ka je ka yi wanka, wannan kayayyakin nan sai ka je ka saka su, sai ka je Mina ka kwana, ka wuce Arfa, daga Arfa ka dawo Mina ka Muzdalifa, sai ka wuto daɗa a yi jamra, a jefi shaiɗan, a dawo a yi ɗawafil ifala, ka cire haraminka, ka je ka yi yanka. To shi ake kira tamattu'i. Shi kuma ifradi da zuwa in kai ɗan gari ne, abin da suke yi sai mutum ya tafi masjidul Aisha, masallacin Aisha, ya yi wanka, ya zo ya yi ɗawafil ifala, ya zo ya yi ɗawafi, ya yi safa da marwa, kuma ya wuce aikin hajji bai cire wannan abu ba. Shi ake kira tamattu'i. Na'am.
Akwai tambaya.
Na'am.
Maganar sallah da aka yi ta matafi haka in ya yi ƙada'i.
Na'am.
To kamar in akwai, in ya ga alamun cewa tsaikon da aka yi yana da lokacin da zai iya yin raka'a ta huɗu, in kamar mai raka'a huɗu ce raka'a ta huɗu.
Ba ƙala'i ba da yake nan. Abin nan ne za ka yi magana ta ƙasaru. A'a, ai ko zaune kake yanzu da mun tafi Makka, duk Makka ya ka taru Mina. Mina kuma ba ta wuce kilomita 5 ba, daga 6 dai ko 7, iyakanta 7. Duk kuma ƙasaru ake yi. In an je Arfa, duk taron Arfa ƙasaru aka yi, raka'a biyu ake yi. Ai azhar a tashi a yi la'asar, haka ake yi. Na'am. Akwai sauran tambaya? To Allah ya ba mu nasara.
Ina tambaya kamar mace da al'ada ta zo mata tana cikin azumi.
Na'am.
Ranar ta waye gari da azumi.
Tana da azumi.
Tana da azumi.
Azumi, haila ta zo mata.
Da rana.
Da rana. To azuminta ya warware. Wannan azumin sai ta ƙirga ko nawa ta sha, sai ta rama.
Za ta iya cin abinci wannan rana?
A wannan lokacin ta zai ta ci abincinta. Kuma mijinta ya dawo daga wannan komai suna iya ya dawo, duk akwai irin waɗannan abubuwa. A halin tafiya ne suna iya su ya dawo tafiya yana iya kwanta da ita saboda matafi ne shi ma. Ita kuma ba wajibi ne ta ci gaba da sallah ba ko kuma ta ci gaba da azumi da sauran wasu ibadoji, sai dai ta yi ta salati da abubuwanta.
Ma'ana duk yana iya wasa.
اللهم صل على محمد سابق للحق نور ورحمة للعالمين ظهور عدد من بلا من خلقك ومن بقي ومن سعد منه ومن شقي. صلاة تستغرق الأرض وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله. آمين آمين. Yawa.